Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasinmu na Nahawul Wadih. Yau za mu yi darasi akan hatta. Bi ma'ana fi'ili mudari'i yana zawwa da fataha bayan hatta. Amma a nan harafin da ya zama shine harafi wanda aka yi nasaba ta dalilin shi mahzuf ne. Duk da hatta tana zawwa ta yi wa fi'ili mudari'i nasaba kai tsaye, amma a nan fi'ili mudari'in yana nasaba ne tare da hatta ta zo, amma akwai wani harafi na nasaba wanda yake mahzuf ne, ko in ce mudmir ne, wanda shigar da shi ake yi amma ba a zahiri ba, a ɓoye. Yawwa, za mu ɗauki misali ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, sai mu ɗauki bahas, sannan mu yi ƙa'ida insha Allah. Sai mu fara ba'da hatta, ai bayan hatta fi'ili mudari'i yana yin nasaba. To ta yaya? Ga al'amthila. Misalinmu na farko ya ce, la yumdahul waladu hatta yanala rida walidaihi. Ba a yaban yaro har sai ya samu yardar mahaifan shi guda biyu. To mu ɗan ƙara faɗaɗawa, muna yin ɗan i'rabi ko da a gurguje ne ko sama-sama ne. Mun sani harafin la harafi ne na hani, la annahiya kenan. Yumdahu kuma fi'ili ne mudari'i wanda yake mabniyu lil majhul. Alwaladu kuma mun sani fa'ili ne, yana zawa bayan fi'ili. Hatta harafi ne yana zawa guri da yawa, yana zawa a atafi, yana zawa musta'anif, yana zawa kuma lil idrak. To nan za mu ɗauka shi a matsayin harafi ne ya zo shi ya yi gini akan sukuni, a mabaniyun ala sukun, a matsayin shi shine idrak kenan, sai yaro ya riski yarda ta mahaifan shi. Yanala kuma fi'ili ne mudari'i amma mansub kenan. In ka duba a zahiri zaka ce mansub amma bi hatta. To amma in muka ɗauki misali na ƙasa, zaka gane harafin da ya yi wa wannan yanala nasaba, zaka gane cewa harafi ne wanda mudmir ne, a goge yake, an shafe shi. To a taƙaice dai yanala fi'ili ne mudari'i, rida maf'ulu ne bihi mansub, saboda in ka ce yanala zaka samu fa'ili bayan fi'il wanda shi ma a nan mahzuf ne. Yanala ai huwa, rida kuma maf'ulu bihi ne mansub, walidaihi sai ka ce mishi mudafu ilaihi ne. Lamba ta biyu kuma, sa'alzamul firasha hatta yatimma shifa'i. Zan lazimci shimfiɗa, ma'ana ba zan na fita ba, zan zauna akan shimfiɗa hatta har dai sai yatimma ya cika shifa'i warakata, ma'ana zan yi zaune akan shimfiɗa har sai na samu waraka. Wannan sinun na sa harafi ne shi na mai nuna ma cewa da sannu kaza. Da Hausa dai haka zan yi mana bayani. Akwai bambanci tsakanin sa da saufa. Za a iya cewa saufa alzamul firasha, amma sai aka ce sa. In an ce saufa, bayanin yana da nisa. In an ce sa, bayanin kuma yana nufin a kusa ne. A taƙaice kenan. Alzamu kuma wannan fi'ili ne mudari'i. Alfirasha maf'ul bihi mansub. Alzamu, tsakanin alzamu da firasha akwai fa'il, sa alzamu ana kenan, ni zan lazamta, sai aka yi hazafin ana ɗin saboda fa'il ɗin kenan, saboda jumla kar ta zama a wargaje. Hatta sai kai mishi misali irin na farko da na yi bayani akan hatta. Yatimma fi'ili ne mudari'i mansub, amma nasabar shi ba da hatta ba ne, da wani harafi ne mahzuf wanda za mu zo bayani akan shi. To tsakanin yatimma da shifa'i akwai fa'il wanda huwa shi ma kamar na farko. Shifa'i kuma maf'ul bihi ne mansub, amma akwai ya ta mudafa wanda bayanin zai ɗan yi tsawo. Shifa dai shine maf'ul bihi mansub. A taƙaice mu wuce tunda sama sama muke yin irabin. La ta'kul, la harafi ne na hani da kuma ɗauri, ya zo kafin zuwan mudari'i, sai kasance mudari'i ya kasance ta'kul, kada ka ci. An yi hani kuma ya yi amfani da wannan dama, ya kasance dama la ce ta nahai kuma sannan kuma tana ɗaure mudari in ta riga shi zuwa, kamar yadda mun yi darasi a baya. Hatta ita ma ka yi mata bayani kamar na baya. Taju'a fi'ili ne mudari'i mansub wanda alaman nasabar shi Za mu yi bayanin shi yanzu tunda mun zo bahasi, saura jumla guda. To taju'a ai anta, hatta taju'a anta. To saboda anta in yazo ta'kidi ne na kalami, sai aka goge shi, sai aka takaita jumla: la ta'kul hatta taju'a, kada ka ci har sai ka ji yunwa, kada ka ci abinci yani har sai ka ji yunwa sannan, ma'ana kada kana ƙoshi kuma ka sake cin abinci, zai cutar da kai. Jumla ce ta koyarwa kuma tana ƙara baka wani darasin na daban. La tadkhul, kada ka shiga, hatta har dai yu'zana, an yi maka izini, yu'zana laka. La tadkhul kamar yadda ya gabata, i'rabin shi irin na la ta'kul. Hatta kamar yadda ya gabata. Yu'zana shi ma fi'ili ne mudari'i mansub, alaman nasaba shi zamu yi bayani ba jimawa. Laka kuma jar ne wa majrur, a taƙaice kenan. Albahath, ƙarin bincike ko kuma ƙarin fa'ida da ƙarin bayani da ƙarin warwara. Ta'ammal, ka lura, ta'ammal al-af'al al-mudari'a, ka lura da wannan fi'ilai mudari'ai wanda suka gabata cikin jumla. In ka gane su ko baka gane su ma, zai jero maka su yanzu. Yace mana yanala da yatimma da taju'a da yu'zana, dukkansu fil amsilati sabiqa, a misalin da ya gabata, tajidu, za ka samu, kullum minha, kowanne daga cikinta, daga cikin fi'ili mudari'an kenan, bukan shi abin an riga shi ne, ma'ana an riga shi, bi kalimatin, da wata kalma, ita ce hatta. Kowanne in ka duba za ka ga hatta ta riga waɗannan abubuwan da ya zana maka. Wanzur, sannan ka duba, awakirha, ƙarshe ƙarshen na wannan fi'ilin da hatta ta riga shi. Tajiduha, za ka same ta, ita fi'ilin kenan, mansubatan, tana ɗauke da fataha, wasali sama, min ghairi, ba tare da, an takuna, ta kasance ko ta kasance, hunaka, a can, adawatu nasbin, wani harafi ko kayan aiki na yin nasaba, wani abu wanda in yazo za a yi nasaba, zahira, wanda take a bayyane. Kaga in ka duba duka babu wani an ko da sauransu dai wanda in sun zo fi'ili mudari yana yin nasaba. Yace in ka duba zaka ga ba za ka samu wani kayan aiki ko ada ba, adawat, kamar ka ce kayan da in sun zo da su ake sassaƙe jumloli ko kuma da su ake sassaƙe fi'ilai mudari'ai, to babu su a zahiri. Wa izan, to fa anan ne, labudda, da haka ne ba makawa akwai wani nasib, wani abin da yake sa wasali sama, sai dai me? Mahazufun ne, an shafe shi, shi abin shafewa ne, ba da bayan zuwan hatta kenan, bayan zuwan hatta, kafin fi'ilin, kafin yanala, kafin ya timma, kafin taju'a, kafin ya uzana kenan. Bayan zuwan hatta akwai wani harafi kafin fi'ilin, amma kuma mahzuf ne, shafaffe ne, an goge shi. Wala budda, ba makawa, an yakuna, ya kasance, hazan nasib, wannan abin da yake sa wasali sama wanda a goge yake ko a shafe yake, huwa, shine an kenan. An ce ake shafewa, wanda in ka zo karanta babu an, amma me a zahirin jumlar akwai shi. To meye matsayin shi? Duna ghairihi, ba tare da an kawo wani shi ba, kawai an ce kaɗai za ta lazimci nan. Hatta an yanala, hatta an yatimma, hatta an taju'a, hatta an yu'zana. To zai yi nauyi, sai aka shafe min nawasibil mudari, daga abubuwan da suke sa mudari'i wasali sama, lamma taqaddama fi almawdu'aini, yayin da ya gabata a gurare biyu, sabiqaini, wanda suka gabata. Walamma kanat, to lokacin da ta kasance an, ita wannan harafi ta an, la tazharu abadan, ba za ta bayyana ba abadan, qabla al-mudari al-masbuqi bi hatta, kafin zuwan mudari inda aka riga shi da hatta. Duka fi'ilan ka duba za ka ga an riga su da hatta. To an tunda ba za ta bayyana ba kafin zuwan mudari inda aka riga shi da hatta, kana, ya kasance, idmaruha, a zo da ita, ma'ana a shigar da ita a fakaice, wajiban, dole ne. Dole ne in ka zo irabi, wanda musamman a jarraba ne ko abin nan, ka yi ƙoƙarin tabbatar da akwai harafi wanda yake ɓoyayye. Yawwa, to shine bayanin anan. To a ƙarshe sai mu ɗauki ƙa'ida ta 46 a littafin, juz'i ne na biyu wanda za mu gama shi insha Allah mu shiga na uku. Amma ta ɗaya a darasin, yunsabu, ana yin nasaba, wasali sama. Yunsabu, ana wasali sama, almudari, yunsabul mudari'u, ana yin wasali sama ga fi'ili mudari'i, bi an, da wani harafi na an, mudmir, Ɗan shige wanda shigar da shi ne ake, babu shi a asali a rubuce. Wujuban kuma dole ne. Yaushe? Ba'da hatta, bayan harafin hatta, wanda a darasin gaba insha Allah za mu ɗauki bayan zuwan fa as-sababiyya. Wannan shine ƙarshen darasin. Anan nake ce mana kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mu haɗu a darasin na gaba.